Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sojoji dai suka firgita kasuwar gumin ɗan bindigar nan, wato Bello Turji Kacalla, ɗan bindigar da ya jima yana addabar al'umma, kuma inda yake bayyanawa kan cewa a shirye yake da yin sulhu, amma kuma yana ci gaba da ƙara addaban al'umma. Za dai ku ji irin yadda sojojin Nijar, duk da ba sa jituwa sosai da sojojin Najeriya, amma in dai fannin yaƙi ne da kuma kare rayuka da kuma kare dukiyoyin al'ummar ƙasar tasu, sukan iya haɗa kai domin aiki su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin a halin da ake ciki dai, sojojin Nijar ɗin ba ƙaramin ruwan wuta suke a bakin bodojin iyakokin ƙasar nasu ba, a daidai lokacin da suke ƙara tasa ƙeyan 'yan bindiga da kuma kashe wasu, inda su kuma sojojin Najeriya su ma ke ci gaba da ƙara samun wasu nasarorin akan 'yan bindiga, musamman ma a yankin jihar Zamfara. Sannan kuma dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin Najeriya suka samu wani gagarumin nasara akan 'yan tada ƙayan baya ta 'yan haramun a can yankin jihar Borno da ke gabashin ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Kana idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Halin da ake ciki dai, sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suna dai ci gaba ne da bawa wasu daga cikin 'yan ƙasashen Najeriya, musamman ma 'yan arewaci, mamaki. Duk da dai sojojin ba sa jituwa da gwamnatin ƙasar ta Najeriya, amma hakan bai sa su sun ɗaga wa 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan bindigan da suke kwararowa da ƙasar ta Najeriya suna shiga Nijar kafa ba, inda sojojin tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Najeriya suka haɗa kai suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ganin sun tsabtace ƙasashen nasu da kuma tabbatar da cewa al'ummar ƙasashen nasu sun kwana cikin kwanciyar hankali, wanda hakan ne yasa sojojin suka samu nasarar firgita kasuwar goma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, irin yadda suka kashe wasu manya-manyan kwamandojin nasa yayin da suka samu wasu nasarar kama wasu daga cikin 'yan bindigan. Haka zalika dai su ma dai sojojin ƙasar ta Najeriya, irin da yadda rundunar sojin ke ci gaba da samun gagarumin nasarori. Rundunar sojin Najeriya ta ce jagoran 'yan bindiga da ake nema wato ruwa a jallo, wato Bello Turji Kacalla, na cikin mawuyacin hali da kuma tashin hankali game da firgici da rudani bayan tsanantar hararen soji a kan shi da sauran 'yan ta'adda a yankin arewa maso yamma. Wannan bayani ya fito ne daga babban kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma, wato Manjo General Wara Idris, yayin wata ziyara da 'yan jaridu masu bibiyar harkokin tsaro suka kai filin ayyukan soji a yankin jihar Zamfara. Gidan jaridar Tribune, kamar yadda ta wallafa, Gido 24 TV za mu karanto, ta wallafa cewa Janar Idris ya ce duk da cewa Turji bai kamu a hannu ba har yanzu, rundunar sojan na ci gaba da matsa masa lamba kuma tana dab da samun nasara a kansa. Manjo General Wara Idris ya bayyana cewa rahotannin bayanan sirri na baya-bayan nan sun nuna cewa Bello Turji da sauran 'yan bindiga na cikin matsanancin firgici sakamakon tsauraran matakan soji. A cewarsa, dangane da sahihan bayanan sirri da muke da su a yanzu, Bello Turji da sauran mutanensa na cikin rudani da firgici saboda ƙarfin ayyukan da muke gudanarwa. Suna canza wurin zama duk bayan wasu awanni ko kuma kwanaki. Ya ƙara da cewa irin wannan yanayi na nuna cewa ayyukan soji na ci gaba da samun nasarori gaba da yin tasiri a kansu, duk da cewa suna ƙoƙarin kaucewa cafkewa. Babban kwamandan rundunar haɗin gwiwar ya yi watsi da ikirarin da ke yawo cewa Turji na iko da wasu ƙananan hukumomi ko kuma ƙauyuka a yankin jihar Sokoto. Ya bayyana waɗannan ikirari a matsayin farfagandar 'yan ta'adda, yana mai cewa mutum da ba shi da tabbataccen matsuguni ba zai iya mallakar wani yanki ba har ya iya tilasta mutanen yankin su gudu. A cewarsa, ta yaya wanda ba shi da wurin zama na dindindin zai ce yana iko da wata ƙaramar hukuma? Ina ƙalubalantar Bello Turji ya fito ya ambaci ko ƙaramar hukuma guda ɗaya da yake ikirarin yana da iko da ita. Janar Idris ya ƙara da cewa rundunar sojin na bibiyar wasu fitattun shugabannin 'yan bindiga da suka hada da Gwaska, Ado Alero da Dogo Gide a ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma. Ya ce ana bin diddigin waɗannan mutane ne ta hanyar dukkan hanyoyin bayanan sirri da rundunar ke da su, tare da tsare-tsaren aiki na soja masu tsauri. Rahoton Daily Post ta wallafa cewa ya nuna cewa ya ce idan komai ya tafi daidai, Bello Turji da irinsa za su zama tarihi a arewa maso yamma. Inda ya bayyana kan cewa tabbas wannan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne Da rundunar tasu ta samu gurin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya waɗanda suka jima suna addabar al'umma. Bar kuma can yankin jihar Kaduna, inda kuma nan sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin a nan fa ba fa nasara aka samu akan 'yan bindigan ba, 'yan bindigan ne dai suka gudanar da munanan ta'asa akan al'umma, inda suka sayar suka sace mutane sama da mutum 100 da kai. A ranar Lahadi da ta gabata ne wasu 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki kan cocin a daidai lokacin da Kiristoci suka hallara domin yin ibadar sati-sati da suka saba yi. Coci mai suna ECWA Church Kurmin Wali. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta wallafa, Giro 24 TV za mu karanto, ta rahoto cewa 'yan bindigan sun kutsa ƙauyen Kurmin Wali a ranar Lahadi, inda suka riƙa bi daga coci ɗaya zuwa wani, suka sace akalla masu ibada sama da suka sace masu ibada mutum 177. Tun farko gwamnatin jihar Kaduna da rundunar 'yan sanda sun musanta faruwar harin, inda suka zargi kafafen yaɗa labarai da rudar da jama'a. Sai dai a ranar Talata kakakin rundunar 'yan sandan na ƙasa Benjamin Hundeyin ya bayyana cewa rundunar ta tabbatar da cewa lallai lamarin ya faru. Ya bayyana cewa sifetan 'yan sanda na ƙasa ya tura dakarun musamman zuwa yankin domin ceto waɗanda aka sace, kamar yadda The Cable ta kawo zancen Gidan 24 TV muke karanto muku a daidai wannan lokaci. Bayan tabbatarwar da Hundeyin ya yi, Sebastian Barde, shugaban ƙungiyar raya karkara ta Adara wato ADA, wata ƙungiya da ke wakiltar kabilar Adara a ƙaramar hukumar Kajuru, ya fitar da jerin sunayen mutanen da aka sace. Wannan ya janyo cece-kuce musamman kafafen sada zumunta, yayin da nazarin jerin sunayen ya nuna cewa akwai wasu iyalai da mutanensu suka haura 10 a hannun masu garkuwa da mutanen. Ya lissafo ga jerin sunayen mutanen, amma saboda bamu da cikakken lokaci ba za mu iya tsayawa har mu lissafo muku sunayen mutane akalla mutum 171 ba. Irin yadda aka faro lissafo sunayen da Samson na Allah, Ezekiel na Allah, Christopher na Allah, Martin Samson, Moses Samson, Clever Godwin, Jerusalem Chindo, Marcus Marcus, Benjamin Marcus, Albert Marcus, Ofalana Marcus, Linus Marcus, Hassana Linus, Ojo Bamboya, Esther Ojo, Mary Jonathan, George Jonathan, Careful Jonathan da dai sauransu, wanda mutum da ne sai da suka kai har mutum 171 waɗanda 'yan tada kayan bayan suka yi garkuwa da su, wanda kuma a kawo yanzu dai duka waɗannan mutane suna nan ne a hannun 'yan tada kayan baya, inda 'yan bindigan suke ci gaba da garkuwa da su, wanda har kawo yanzu dai 'yan bindigan ba su yi tuntuɓa ba ko kuma ga abin da suke buƙata akan wannan mummunar ɗanyen aika-aika da suka aiwatarwa masu gudanar da ibada a nan cikin jihar ta Kaduna. A can yankin Nijar kuma, inda sojojin Nijar ɗin ke ci gaba da iya ƙoƙarin su domin ganin sun kawo ƙarshen masu tada ƙayan baya masu kirarin jihadi a cikin ƙasar, musamman ma dai a yankin Tilaberi da kuma wasu ƙauyuka a da ke ƙasar ta Nijar ɗin. Irin yadda 'yan tada ƙayan baya, musamman ma masu ikirarin jihadi, suka jima suna cin karnukan su babu babbaka tun lokacin mulkin fararen hula, wanda a yanzu dai sojawan da suka samu nasarar karɓar iko da kuma kifar da gwamnatin fararen hula a ƙasar sun bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun kawo zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar ta Nijar, wanda suka bayyana akan cewa matsalar taɓarɓarewar tsaro tana daga cikin dalilan da ya sa suka kifar da gwamnatin hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Duba da irin yadda suka ga matsalar taɓarɓarewar tsaro na ci gaba da ƙara rugujewa a cikin ƙasar, wanda hakan ne dai ya sa suka ga gwara su kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum domin ganin su san hanyoyin da ya dace a bi domin ciyar da ƙasar zuwa gaba. Kuma dai cikin ikon Allah dai sojawan suna samun nasarori ne daban-daban, duk da irin ƙulla-ƙulla da wasu ƙasashe ke ƙulla musu, duk da irin wasu abubuwa da ake ƙulla musu, amma dai za mu ce alhamdulillahi, sojojin suna iya bakin ƙoƙarinsu, suna samun gagarumin nasarori da dama akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar al'umma a wannan yankuna. Haka kuma zalika dai a can yankin jihar Borno, inda sojoji suka kutsa suka shiga can cikin zuwa dajin Sambisa, inda dai suka samu gagarumin nasarori, kamar da gidan jaridar Hausa Legit ta wallafa a yau 23 ga watan Janairun shekara ta 2026. Rundunar haɗin gwiwa ta sojin Najeriya Arewa maso gabas ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ta sanar da samun gagarumin nasara kan 'yan tada ƙayan bayan nan na 'yan haramun A yankin dajin Sambisa da tsaunukan Mandara. Harin ya gudana ne a ranar 22 ga watan Janairun shekara ta 2026 a ƙarƙashin Operation Desert Sanity V, inda 'yan ta'addan suka yi yunƙurin kwanton ɓauna ga dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya. A labarin da rundunar sojin ta wallafa a shafinta na Twitter wato X, sojojin sun mayar da martani mai ƙarfi kan 'yan tada ƙayan bayan cikin gaggawa, lamarin da ya tarwatsa shirin 'yan ta'addan tare da janyo musu asara mai matuƙar yawa. Bayanan rundunar sojin sun nuna cewa 'yan tada ƙayan bayan, wanda suka ce babu haramun, sun shirya kai hari ta amfani da bama-baman da ake dasawa akan hanya tare da harba bindigogi masu nauyi. Sojojin runduna ta ɗaya na Operation Haɗin Kai sun mayar da martani cikin ƙwarewa, inda suka yi amfani da makamai wajen murƙushe 'yan ta'addan. A sakamakon haka an kashe 'yan ta'adda mutum 10, ciki har da manyan kwamandoji biyu da aka bayyana sunayensu a matsayin Ba Sulhu da Ubaida. Bayan daƙile harin, sojojin sun ci gaba da bibiyar 'yan ta'addan da suka tsere, lamarin da ya ba su damar ƙwato tarin makamai da kayan aiki. Daga cikin kayan da aka ƙwato akwai bindigogi da wata samfurin bindiga guda ɗaya da babura guda biyar da gurneti guda biyu. Haka kuma an ƙwato na'urorin sadarwa, majigi, harsasai, kayan haɗa bamabamai da sauran kayayyakin da ke taimakawa 'yan ta'adda wajen gudanar da ayyukansu. A wani ɓangaren hare-haren, sojojin runduna ta ɗaya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun sake cin karo da 'yan ta'adda a yankin Malkube. A wannan artabu an kashe 'yan ta'adda biyu tare da ƙwato ƙarin bindigogi, harsasai da kayan sadarwa ba tare da sojoji sun rasa ko ɗaya daga cikinsu ba. Wato dai a wannan harin sojoji ba su rasa rai ko ɗaya ba. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na Twitter wato X cewa wani ɓangaren sojoji daga runduna ta ɗaya ya yi artabu da 'yan ta'addan da ke ƙoƙarin kutsawa daga ƙasar Kamaru ta yankin Galakura zuwa Najeriya. Sojojin sun tilasta musu ja da baya cikin ruɗani tare da ƙwato kayayyaki da abubuwan hawa da suka bari. Daga cikin kayan da aka samu akwai babura guda biyu da wasu kayayyaki. Wannan dai suna ɗaya daga cikin irin nasarorin da sojojin suka samu. Kana dai zuwa anjima muna ɗauke da wasu, muna tattara wasu bayanai kai tsaye daga can ƙasar ta Nijar, irin gagarumin nasarorin da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriya ɗin suke samu akan 'yan tada ƙayan baya da kuma irin yadda suke samun nasara kan masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Wanda kana dai zuwa anjima a shirye muke da mu kawo muku wasu rahotannin. Ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai suna Euro 24 TV a.